Masu saurare, da fatan an wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa an shiga kwana na uku na faɗar kan iyaka tsakanin Thailand da Cambodia. Prime Minister Birtaniya Keir Starmer na fuskantar matsin lambar amincewa da kafuwar ƙasar Falasɗinu. Ƙungiyar likitoci ta duniya MSF ta ce ƙananan yara kusan 600 yunwa da rashin abinci mai gina jiki suka yi ajalinsu a wannan shekarar a arewacin Najeriya.
Tun a wajen shayarwa ma, ko kuma zan ce tun a ciki, ake yawan samun matsaloli na uwa ba za ta ci ingantaccen abinci da zai kawo sinadaran girma na karin jini, na gyara kashi da kuma na gina jiki, kuma a haife ɗa da kankanin nauyi.
A zamfarar Najeriya kuma wasu ma'aikata ke kukan riƙe musu albashi kusan watanni 6.
Gwamnati ta ƙyale mu, ta yi banza da muwa, babu inda ba mu ci ba. Shi gwamnati karan kan shi mun tare shi bi watan azumi ya muna rantsuwar Allah ce za a biya mu, ba a biya mu ba. Shi suna son mu ɗauki makamai ne mu je mu ji wani banditiri.
Muna kuma tafa da filin gane mina hanya, amma duka sai bayan kun sha cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. An shiga kwana na uku na fadar iyaka tsakanin Thailand da Cambodia. Sojojin Thailand sun faɗi cewa Cambodia ta kai musu hari a yankunan su da ke kusa da gabar teku ta kudanci, sai dai sun fuskanci turjiya daga sojojin ruwan da suka fatattake su. Sama da mutane 30 aka kashe, sannan dubbai sun tsere daga mahallansu tun soma wannan rikici a ranar Alhamis. Kowane ɓangare baya sararawa juna. Cambodia ta faɗa wa kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa tana son a gaggauta tsagaita wuta ba tare da sharaɗa ba.
Thailand at this stage is not ready to accept a ceasefire
Amma wakilin BBC a Bangkok kenan yana cewa a wannan gaban Thailand ba ta da niyyar tsagaita wuta. Al'umma a Taiwan na jefa ƙuri'a a zaɓen a wani zaɓe mai cike da cece-kuce wanda zai ba da daman kiranye ga 'yan majalisar dokoki sama da 30. Dukkaninsu mambobin jam'iyyar adawa ta Kuomintang ne. Wannan zaɓe ya biyo bayan ƙorafin wasu ƙungiyoyin farar hula da ke zargin Kuomintang na fuskantar China da yawa. Idan aka yi nasara, wannan zai baiwa jam'iyyar da ke mulki ta DPP ikon dawowa da ƙarfinta. Wannan gangami ya haifar da rabuwar kawuna a Taiwan da kowane ɓangare ke ikirarin kare manufofin dimokuraɗiyya. Shugaba Trump ya soma rangadin kwanaki 5 a Scotland, inda zai ziyarci ƙungiyoyin ƙwallon kafan golf biyu mallakinsa, sannan ya gana da shugaban Birtaniya da Tarayyar Turai. A lokacin da ya isa, ya soki salon da Turai ke amfani da shi wajen tunkarar matsalar baƙi, yana mai cewa nan gaba za su gushe muddin ba su daina ba da dama ana aikata abin da ya kira ƙazamar mamaya ba.
I'll be meeting with the EU on Sunday and we'll be
A kan batun kasuwanci kenan, Trump yake cewa zan gana da hukumar Turai a ranar Lahadi kuma zan duba na gan yiwuwar daidaita yarjejeniya. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Prime Minister Birtaniya Keir Starmer na fuskantar karuwar matsin lambar amincewa da ƙasar Falasɗinu. 'Yan majalisar wakilai 221 daga jam'iyyun ƙasar ne suka sanya hannu a wata wasiƙa da ta buƙaci ya amince da kafuwar Falasɗinu a taron Majalisar Ɗinkin Duniya na mako mai zuwa.
Recognition of a Palestinian state has to be
Sake Starmer kenan yake nuna cewa duk wani batu na amincewa da ƙasar Falasɗinu ya kamata ya jira tsagaita wuta, ya kuma ƙara da cewa Birtaniya za ta yi duk abin da ya kamata domin ci gaba da kai ɗauki Gaza da kuma kwashe yaran Falasɗinawa da ke buƙatar taimakon gaggawa. Ya ce yanayin yunwa da ake ciki a Gaza akwai muni matuƙa. Amurka ta ayyana ƙungiyar Cartel de Soles ta Venezuela a matsayin ƙungiyar da ke ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci a duniya. Ma'aikatar harkokin waje ta zargi cewa shugaba Nicolas Maduro ke jagorantar ƙungiyar tare da wasu manyan jami'an gwamnatinsa da ke amfani da ƙungiyar wajen safarar ƙwayoyi zuwa cikin Amurka. Sakataren Baitul Malin Amurkan Scott Bessent ya ce wannan na sake bankaɗo ayyukan gwamnatin Maduro da ya kira haramtacciya da kuma ke cin gajiyar ta'addancin ƙwayoyi. Shugaba Maduro ya yi watsi da waɗannan zarge-zarge, yana mai cewa ba su da tushe. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji tun a farkon shirin, an shiga kwana na uku a artabin kan iyaka da ake tsakanin sojojin ƙasar Thailand da kuma na makwabciyarta Cambodia. Rikicin ya janyo mutuwar sama da mutum 30 da kuma dubbai da suka bar muhallinsu tun bayan da rikicin kan iyakar ya barke kwatsam a ranar Alhamis. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
Rahotanni na cewa sojojin ruwa na Thailand sun danna dakarun Cambodia baya a can kuryar kudu ta iyakar ƙasashen biyu, iyakar da ta miƙa har zuwa teku. Wannan kenan da ya sa faɗan tsakanin makwabtan junan biyu ya faɗaɗa zuwa wani sabon yankin daban, yayin da yunkurin diplomasiya na farko-farko da aka yi don dakatar da rikicin ya kasa samun wata nasara ta a zo a gani. A lokacin wani taron gaggawa na Kwamitin Tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, Cambodia ta ce a shirye take idan za a dakatar da buɗe wuta nan take kuma ba tare da wani sharaɗi ba. To amma Thailand ta ce a'a, bata ga alamun hakan ba, ganin cewa dakarun Cambodian sun kai hari wannan sabon yanki na kudu da a da rikicin bai faɗaɗa zuwa can ba. Tun kafin sannan ma mai rikon mukamin Prime Minister Thailand ɗin Phumtham Wechayachai ya ce ta iya kasancewa a sami Cambodia da aikata laifin yaƙi saboda mutuwar fararen hula a hare-haren da ta kai wa ƙasarsa.
แต่เป็นที่น่าผิดหวังมาก
It is deeply regretful
Ya ce, abin takaici ne ainin cewa Cambodia ta zaɓi ta yi amfani da ƙarfin soji ta kuma fara buɗe wuta. Wannan tsabar keta dokokin duniya da manufofin jin ƙai ne, don sun hari asibitoci da yankunan da jama'a ke zaune ne da ke da nisan sama da kilomita 20 daga kan iyaka.
More than 20 kilometers from the border.
Haka kuma Thailand cikin karamci ta ki amincewa da yunkurin da Prime Minister Malaysia Anwar Ibrahim ya yi na kawo ƙarshen rikicin saboda ɓacin ran da take ciki kan mutuwar fararen hula 13 a sanadiyar harin makamin roka da Cambodia ta kai mata a shekaran jiya Alhamis.
A gaida Muhammad Annuru Muhammad da wannan rahoton. Ƙungiyar likitoci ta Médecins Sans Frontières ta bayyana cewa yankin arewacin Najeriya na fuskantar ƙaruwar yunwa da ƙarancin abinci mai gina jiki, musamman ga yara ƙanana. Ƙungiyar ta ce matakan dakatar da bayar da tallafin kuɗi da ƙasashen duniya suka ɗauka sun taka rawa wajen ta'azzarar lamarin, inda yara kusan 600 suka rasa rayukansu sakamakon ƙarancin abinci mai gina jiki tun daga farkon wannan shekara ta 2025 a yankin. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Ƙungiyar ta Médecins Sans Frontières ta bayyana hakan a cikin wata sanarwa da ta fitar a jiya Juma'a, inda ta ce girman matsalar ya fi kamari a yankin arewacin ƙasar, inda jihar Katsina ce ke kan gaba. Bayanin mai ɗauke da sa hannun jami'in hulɗar jama'a na ƙungiyar Abdulkarim Yakubu ya ce matsalar ƙarancin abinci mai gina jikin da ake fama da ita a yankin tare da tun a shekarar 2021, a yanzu haka an lura alƙaluman na raɗa ƙaruwa, abinda kuma ya haifar da hasarar rayukan yara da yawan sai kai 562 tun daga farkon wannan shekara ta 2025. Dr. Aisha Yusuf malama ce a kwalejin kimiyya ta jihar Kaduna, wadda kuma ƙwararriya ce a ɓangaren abinci mai gina jiki.
Gaskiya ne ana fuskantar rashin abinci a ɓangaren arewa Najeriya gaba ɗaya, wato malnutrition. To yara ba su samun isasshen abinci da zai ba su sinadarai da zai sa yaro ya yi girma yanayin da yake shekarun shi ya kamata. Tun a wajen shayarwa ma, ko kuma zan ce tun a ciki ake yawan samun matsaloli na uwa ba za ta ci ingantacce abinci da zai kawo sinadaran girma na karin jini, na gyara kashi da kuma na gina jiki. Kuma a haife ɗa da kankanin nauyi, kuma in aka haife ɗan kuma sai ɗan ya zo kuma da severe acute malnutrition, wanda yaro na girma ba isasshen abinci, ba isasshen ruwan nono.
Yanzu ana samun karuwar hakan ne a nan arewacin Najeriya, musamman jihar Katsina, ko koya lamarin yake?
Eh, ƙwarai, bincike ya nuna cewa abun ta karuwa yake saboda me? Saboda insecurity zan ce ko?
Eh, matsalar tsaro.
Da ya kamata a samu yawa, duk da yawa akwai manomi, akwai gona, za a je a shuka abinci, amma hanyoyin samun abinci na a kawo har gida a gyara a samu a ba yara su ci, to yakan samu akwai matsala ɓangaren na biyu. Kuma ko an samu abinci, yana jin haɗa abincin daga ana yawan cin abinci mai starch, ko a ce an ci tuwon masara yau, an jima an ci shinkafa, ko kuma an ci dankali. To abincin da zai ƙara jiki kuma ya ƙara girman jiki kamar su wake, nama, doya, crayfish, kifi, duk irin wannan kuma akwai masana yana da wuyan samu.
To dokta, kamar wannan matsala ta rashin abinci mai gina jiki, suwa ta fi shafa?
Gaskiya ya fi shafa yara.
Binciken ku ya nuna kun lura da alƙaluman yaran da suke yawan rasa ransu sakamakon wannan matsala ta rashin abinci mai gina jiki?
Eh, ƙwarai kuwa, an rasa ya'ya da yawa. A cikin ya'ya kamar 1,000 muka lizin kamar guda 100 zuwa 150 har 200.
Na yi ƙoƙarin jin ta ɓangaren gwamnatin jihar Katsina game da wannan lamari, sai dai hakan ya ci tura. Har ila yau rahoton ya bayyana abubuwa da dama da ya ce sun taka rawa wajen hayyaka wannan matsala ta yunwa da ƙarancin abinci mai gina jiki, musamman ga mata da yara ƙanana a Najeriya, da ta haɗa da tashe-tashen hankali da suka yi tarnaƙi wajen samar da asibitoci da cibiyoyin kiwon lafiya a garuruwa na karkara. Haka ma rahoton ya ce tun daga farkon shekarar 2025 bayanai sun tabbatar da kaso 90 cikin 100 na magidanta sun rage adadin abincin da suke ci a rana. Kazalika a farkon makon nan dai ne shirin abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya Ya fitar da sanarwar da ke cewa akan tilas zai dakatar da ayyukan da yake yi na samar da tallafin abinci ga kimanin mutum miliyan 1.300 da ke Arewa maso gabashin Najeriya nan da ƙarshen wannan wata na Yuli sakamakon rashin wadatattun kuɗaɗen gudanarwa. Ƙungiyar ta likitoci marasa shamaki ta Médecins Sans Frontières dai ta ce a yanzu haka tana ci gaba da yin haɗin gwiwa da hukumomin jihar Katsina domin samar da tallafin abinci mai gina jiki ga mutum 66,000, inda ma aka soma da ƙaramar hukumar Mashi a jihar. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
To har wa yau dai muna Najeriya amma a jihar Zamfara, inda wasu ma'aikata suka koka kan cewa gwamnati ta ƙi biyan su albashi na kusan watanni 6 bayan tantance su da suka ce an yi sau biyu. Ɗaruruwan ma'aikatan da suka hada da malaman makaranta da ma'aikatan lafiya sun ce sun shiga wani hali na yanayi na wahala su da iyalansu, inda suka yi kira ga gwamnati ta waiwaye su. Sai dai gwamnatin jihar ta ce tana ci gaba da biyan sahihan ma'aikatanta da ta tantance, kuma tuni ma ta biya su albashinsu na watan Yuli. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Ma'aikatan jihar ta Zamfara sun ce bayan tantance su sau biyu da aka yi, kwamitin da aka kafa ya ce sun saba wasu ka'idoji, sai dai sun ce hakan ba daidai ba ne, kuskure ne kuma ba daga gare su ba. Aminu Ibrahim ɗaya ne daga cikin masu wannan ƙorafi.
Na fara aiki 2007. Ina karantawa a Government Day Secondary School Samun Gusau ta maza. Ni matsalar da na fuskanta, su masu verifying sun canza min date of birth daga 1977 sun kamar min da shi 2007. Amma suka rubuta report zuwa ga gwamnati cewa I am due for retirement 2012. Sannan na fara aiki 1977, 30 years before ma mamata ta haife ni. Cikin mu akwai wanda aka ce ma replacement ne. Akwai wanda aka ce ma ghost workers ne. Wannan, Malama Aisha, duk ba laihin su ba ne. Laihin tsofaffin gwamnoni ne. Muna da iyalai, muna da yara masu zuwa makaranta, wasu mu haya suke biya, wasu ba su iya biyan haya yanzu, an kore su. Abin da zaka ci ma yana maka wahala.
Shi ma wani ma'aikaci a hukumar hana ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ta jihar, Sadam Dan Maliki, ya ce ma'aikatan sun kai su akalla 700 kuma sun ci gaba da zuwa aiki domin suna sa ran za a biya su, sai dai har yanzu shiru.
Tun da aka nan barkishi na biyu har yanzu babu wani labari takamamme. Gwamnati ta ƙyale mu, ta yi banza da muwa.
Kun je kamar wurin waɗanda suke da alhakin biyan kuɗin domin jin halin da ake ciki?
Mun je wurin head of service wanda shi ne shugaban ma'aikata na jihar Zamfara. Mun je wurin accountant general wanda shi da alhaki ga harkar albashi, babu inda ba mu je ba. Shi gwamnati karan kan shi mun tare shi biyu watan azumi ya muna rantsuwar Allah ce za a biya mu, ba a biya mu ba. Kuma suna faɗin cewa wannan gwamnati sun zo, gwamnati sun zo rescue. Wannan shine rescue, an ake rescue. Shi suna son mu ɗauki makamai ne mu je mu ji wani banditiri.
To amma kun ci gaba da zuwa aikin ne ko kuwa dai kun zauna ne har sai an ci gaba da biya kafin ku koma aiki?
Akwai malaman makaranta cikin, akwai malaman asibiti, babu ne baya zuwa wurin aiki tunda ba ce an kore mu aiki ba. Illa dai an zo ne an yi biyan albashi, mun ga ba a biyan albashi da mu ba. Ke ko dole mu je maintain aiki shi da zuwa wurin aiki ne.
Suleiman Bala Idris mai magana ne da yawun gwamnan jihar ta Zamfara.
Gwamnati ta tantance ma'aikata, an samu wasu ma'aikata waɗanda na gaskiya ne, waɗanda yanzu haka ana nan ana biyan su albashi. To an samu wasu ma'aikata su kuma waɗanda ma'aikatan bogi ne. Bayan an gama tantancewa sai aka samu ƙorafe-ƙorafe, aka sake zaman majalisar zartaswa ta jihar Zamfara. Gwamna ya sake ba da buɗe wannan tantancewa, ya ce wanda yake da ƙorafi akan tantancewa ya koma wajen wannan kwamitin tantancewa ya faɗi ƙorafin shi a tantance shi, in abin a dawo da shi ne a dawo da shi, in kuma aka kama shi cikin waɗancan laifuka to za a cire shi, ba zai yiwu a ci gaba da biyan shi albashi ba.
To su waɗannan masu ƙorafin, mecece matsayar gwamnati a kansu ko kuma meye mafita a gare su?
Kowa ya san ministry ɗin shi, don haka ya koma wannan ministry ɗin ya tabbatar da cewa menene matsalar shi. Idan shi halastaccen ma'aikaci ne, ya bi ma kan shi wannan abun, ya tabbatar cewa an bi ka'ida, in cikakken ma'aikaci ne an maida shi.
Ma'aikatan jihar ta Zamfara dai sun ce a yanzu sun koma dogaro ne ga abokai da 'yan uwa domin samun abin da za su ci, saɓanin yadda a baya suke ci da kansu da iyalansu da albashin da suke samu. Sai dai sun ce suna fatan gwamnatin za ta ji kokensu domin fitar da su daga halin da suke ciki. Aisha Aliyu Ja'far, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
Shin 'yan hamayya za su iya dunkulewa kafin 2027? Wannan labari na nan a shafinmu na bbchausa.com da kuma yadda zabtare tallafin Birtaniya zai illa ga ƙasashen Afirka da ma wasu ƙari. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura minti 16 a Najeriya da Nijar.
Shida saura minti 16 kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin an ji Prime Minister Birtaniya Keir Starmer na fuskantar matsin lambar amincewa da kafuwar ƙasar Falasɗinu. Yanzu kuma sai filin gani mina hanya. A Najeriya, wani ɗan siyasa a arewacin ƙasar ya yi zargin cewa jigajigan 'yan siyasar da suke ƙoƙarin dunkulewa a jam'iyyar haɗaka ta ADC ba za su iya kawo wa 'yan ƙasar sauyin da ake buƙata ba. Sanata Datti Baba Ahmad, wanda ya takar mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar adawa ta Labour a zaɓen 2023, ya ce idan har ana son kawar da gwamnatin Tinubu a shekara ta 2027, to dole ne sai 'yan adawa sun sake lale. A filinmu na Gane Mini Hanya na wannan makon, Sanata Datti Baba Ahmad ya shaida Imam Sale cewa zai iya ba zai shiga jam'iyyar haɗaka ta ADC ba, amma kuma ya so matsokaci ne kan rikicin da ya dabaibaye jam'iyyarsu ta LP, musamman kan yadda aka ga ya ziyarci ɓangaren shugabancin Abure a baya-bayan nan.
Shugaba na kowa ne, shugaba kuma mai bin doka ne, saboda shugaba na so a bi shi. Hukumar zaɓe wanda suke harka da jam'iyyu suka ci gaba da harka da Abure. To kaga mu abin da muke yi, inda doka take nan muke bi. Sannan kuma yau in akwai muhallin in ga Nenadi da jama'a ta zan gansu, saboda dalilin cewa ina so a zauna a ɗinke jam'iyyar nan. Samun dama ne in ga Abure a dalilin a ɗinke jam'iyyar nan. Na ba da dalilai na, mu ba shugabannin jam'iyya ba ne. Shi gida Peter Obi yana ta fama da ƙalubale kala-kala, an je an rushe musu gida, yana ta ziyaran ba da gudunmuwa, ya je jana'iza ne ko ta'aziyya a Daura, yanzu wani gwamna na tozarta shi. To kaga a matsayin mataimaki wanda ba za ka zauna komai sai an ce maka tashi kai ba, tashi kai, iyakacin gwargwado dai ni mai sanin abin da ya dace ne. So ɗaya daga cikin abin da na sani, jam'iyyar nan ta samu ƙuri'a aƙalla miliyan 10 a inda muka ba da shaida, aka rage zuwa miliyan 6.1. Ba jam'iyyar da za a ƙyale ba ne, ba kuma jam'iyyar da za a ma rudani ba ne.
Amma abin da wasu suke gani shine kamar wannan mataki da ka ɗauka ya nuna ka raba gari da shi Peter Obi, domin Peter Obi abin da yake faɗi shine kamar wasu ne daga waje suke ƙoƙarin haifar da matsala a wannan jam'iyya taku ta Labour, kuma waɗanda ake zargi su a bura ɗin nan ne. Yanzu in aka ga ka je ka haɗu da su, baka ganin za a ce kamar wataƙila ka raba gari da Peter Obi ne, kowa ya kama gabansa?
Na faɗa na maimaita a wurin, ina tare da Peter Obi. Ba haka ba ne ko kaɗan. Amma idan mutane suka samu ransu cewa suna so su yaɗa ƙarya, duk yanda gaskiya za ta bayyana za su tsaya akan wannan yaɗa ƙarya. Wanda ke faruwa kenan. Da na je ban la'anci su Nenadi ba, yabon su na yi. In ina tare da su Nenadin ban la'anci wa'annan ba, yabon wa'annan na yi. Amma ka duba a dubin ƙarshe, wane ne hukuma ta harka da su? Da abu da suka yi. Ni yanzu kana ji ko? Labour nake magana gaba ɗayanta, ba a burin Labour, Labour a bure ba, ba Labour Nenadi ba. Labour Party, jam'iyyar ƙwadago ta ƙasa baki ɗaya, ita nake yi. Kuma nan da 'yan tsanani wata 2 dole ko hukumar shari'a ce kotu ko INEC hukumar zaɓe, dole ne nan da wata 2 su gama dambarwar su tsaye da magana ɗaya.
Ka yi magana cewa abin da aka san shugaba da yi shine ya jawo kowa jikinsa ta yadda za a samu haɗin kai. To amma kuma wani abu har ila yau da aka san shugaba da yi shine ya tsawatar. Yanzu idan aka ga ka hau kan katanga, misali, baka ganin kamar wannan wata ƙofa kake buɗewa ta cewa kowa ma ya je ya ci gaba da yin abin da yake yi?
Duk wannan bayanin naku ne. Kai ke ce katanga, ina kai katanga a nan?
Misali idan kana goyon bayan ɓangaren Abure kuma kana goyon bayan ɓangaren Nenadi Usman.
Ba katanga Wato ku ne ke sauwaƙar da magana kawai don a ji daɗin faɗanta. Ka gane ko? Babban al'amarin nan so nake jam'iyyar ƙwadago Labour Party ta ɗinke. Dole in kana so ka ɗaura abu biyu sai ka kama hannun ɗaya, ka kama hannun ɗaya kafin ka haɗa su. Ni ba na zama kan katanga.
Yanzu wane ne shugaban jam'iyyar Labour a wajenka?
A wajen hukuma. Yanzu in ka tambaye ni waye shugaban ƙasar Najeriya, duk da ba na so, ai kawu Tinubu ne. Duk da ba na so, duk da ban yadda ba, duk da ban amince ba, kawu Tinubu ne. Ka gane ko? So in ka tambaye ni waye shugaban Labour a yanzu haka, wane ne wanda hukumar da ke alaƙa da su ta yi harka da shi na ƙarshe? Abure.
Wato kai ka amince cewa Abure shine shugaban jam'iyya kenan.
Tun da ka dage da ƙarfi da yaji sai ka kama ƙasan da saman baki na ka ɗaga ka samu magana a ciki, ka ji ko? Ni kuma bari in ɗan cije maka in tabbatar maka da ina harka da wanda hukuma ta tsayar.
To yanzu shi Peter Obi yana can yana ta ƙoƙarin yin haɗaka da 'yan jam'iyyar ADC. Kai kuma ka ja daga a jam'iyyar Labour.
Har yanzu ina jam'iyyar ƙwadago Labour Party saboda ina jira har yanzu a bani gamsasshen dalilin da zan bar wannan jam'iyya. Haɗaka fa ba jam'iyya ba ce, cewa suka yi an haɗaka amma sun nuna ADC. ADC ɗin nan kana ji ko na ce da ita haɗaka kanta a tsaya a buɗe kai a yi tunani. Ba zan yi tafiyan bacci ba in je in faɗa cikin rami, ba kuma zan bari wani ya zo ya sa hannu ya rufe min idanuwa ya kama hannu yana jana ba. Mu je mu shiga wuri. A'a. An ce ba a saran mummuni a rami ɗaya sau biyu ko? To sai na tsaya na ce wancan haɗakar da aka yi na 2014 zuwa 15 me ta haifar? Ta haifar mana da baƙin ciki irin satan da ba a taɓa gani a Najeriya ba, ci gaban da ta'adda, duk wa'annan abubuwan da ka sani. Tattalin arzikin Najeriya ya zo ya kusan gama lalacewa gaba ya zube, yanzu Najeriya kan gwiwar mu muke. Abin da haɗakar da ta haifar kenan. Ba a tunani a ce kuma wai yanzu ana magana haɗaka har mutane na tsalle suna a je a bita. Kaga dai magana ta farko ko? Suwa ke haɗa haɗakan nan? Inda a ce ba su ne suka yi na da ba, amma su ne suka yi na da. Kaji na biyu ko? Na uku, su ɗin nan dukkansu daga ina suka fito? Daga haɗaka ko daga jam'iyyar APC. Me yasa suka fito? A'a, ɗaya an kada shi, ɗaya sai da ya je majalisar dattawa aka yi mai tambayoyi sannan ya fito sannan aka hana shi. Na uku shi kuma yana jira har yau, Allah ina shugabancin da nake jira ka bani. Na huɗu kuma yana nan fama da girman kai da nuna gwaninta da kwane-kwane da yankan bayan mutane da sauransu. Duk mun san mutanen nan. Na duba abin da ya faru da aka yi haɗaka da sauransu. Kada gwamnati fa ba wani mawuyacin abu ba ne. Wallahi yana iya yiwuwa. Amma ni abin da nake gudu a kada gwamnati a sake komawa gidan jiya.
Ka lissafa matsalolin da ya sa kake tantamar shiga cikin haɗakan nan. Amma duk da haka ka ce kana jira ne a gamsar da kai.
Yawa.
Yanzu idan aka gamsar da kai aka nuna ma cewa dan talaka ake tafiyan nan, za ka koma ADC?
Ina jira su nuna min.
In hakan ta tabbata za ka koma?
To ai astaghfirullah, ba za su iya nuna ba.
To da haka babu yiwuwar ka koma ADC kenan.
Zai wuya, zai wuya saboda kana ji ko wace ce ADC? Ina take a lokacin da muka samu ƙuri'a miliyan 10? Me yasa zan saki reshe in kama ganye? Me yasa zan biye wa wanda yau a jihata ta Kaduna muna hirar nan da kai yanzu haka majalisar jiha ta Kaduna akwai kwamiti a kan shi. Ba da daɗewa ba kwamishinan shi ya fito daga gidan yari. Irin waɗannan shugabannin za ka zo ka biye ma? Inda suna da mukami a gwamnatin yau iri na yau da sun kore mu daga Najeriya.
Amma idan Peter Obi ya samu takara a ADC fa ya ce Alhaji Datti Baba Ahmed zo kaman mataimaki.
Idan ya samu a ADC ba zan je da shi ba. Ka rubuta don Allah masu saurare su rubuta su aji. Idan ya samu a Labour Party kila in je da shi. A rubuta a aji don Allah don Annabi.
Ta sau da haka ko da Peter Obi ya samu takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC.
Zan ba shi haɗin kai a ADC.
Amma dai ba za ka masa mataimaki
A ba zan masa mataimaki ba. Ba na cikin wanda ke biyawa mutane a rufe ido a rufe tunani. Sannan gwamnatin nan ba ta da abin da za ta nuna wa mutane illa ta ci a ai wannan duk jam'iyyun sun watse. Shi kaɗai ne abin da za su yi amfani da shi wurin cin zaɓe. So shi yasa ka ga sun mai da hankali sun duƙufa wurin lalata duk jam'iyyu. Ba kunya ba tsoron Allah. Ku je ku mai da hankali ku gyara mana tsaro a ƙasa, ku gyara mana tattalin arzikin ƙasa, ba na hankalin sai ke ba. Ba abin da za su ce illa a'a an kori wannan shugaban daga wancan jam'iyyar, an kori wancan shugaban daga wannan jam'iyyar.
Zaben 2027 na tunkarowa. Ka yi takarar shugaban ƙasa a baya. Kana da aniyar sake yin takara a zaɓe mai zuwa?
Ina da aniyar gyara Najeriya ta kowace hanya da Allah ya bani. Amma ni mai girmama wannan abun na rotation ɗin nan da ake kira mu yi siye mu yi siye. Amma kuma akwai mutum biyu kaɗai da zan iya saurara ma a wannan jam'iyyar tawa.
Mutum biyu kacal da zan iya saurara ma. Ɗaya na faɗa, Peter Obi, idan yana Labour Party wallahi ina maraba da shi ya samu, ko da ni ko ba ni ina maraba da shi ya samu. Idan ba shi ba akwai wani idan ya shigo ina maraba da shi. In ma wani wuri yake ana ce ba zan faɗi in bai in shi da kanshi bai faɗa ba, ba hurumi na ba ne in faɗa. In ya faɗa kuma zan fito in ba da haɗin.
Amma in Obi ya tsaya a wata jam'iyyar fa, za ka tsaya a Labour kai?
Eh?
In Obi ya tsaya a wata jam'iyyar.
Tambayoyin nan da kake yi kana ji ko kuna mantawa da cewa siyasa faruwa take, gobe daban take da yau. Amma ka takura ka takura kana son maganan gaibi. Ban san gaibi ba, amma a yanzu a sani na na yi almubashirin cewa ni ɗan Labour ne, ina so kuma in tsaya a Labour. Yanda Najeriya take, kana ji ko, al'amura na canzawa sosai, amma ina da ƙudurin yawa wuri ɗaya kuma ba a bani dalilin abu ba, ba zan yi abu ba. Ban ga shaida ba, ban gamsu ba, ba zan yi abu ba. Wannan maganan da ake a ce wai idan ba da haɗaka ba ba za a iya kada Tinubu ba, ba ciko daidai ne ba, in ji Sani ɗan Indo. Ba ciko daidai ne ba saboda 23 nan da ta wuce da APC ɗin da PDP ɗin haka muka ɗaga su muka kayar a zaɓe. Ba kunya ba tsoron Allah aka je aka canza, aka rufe na'urar karɓar sakamako, aka rurrubuta da hannu, aka juya sakamakon zaɓe duk da karya kundin dokar Najeriya aka yi, amma Allah na nan, Allah baya kuskure.
Wato kai har yanzu ba ku yarda cewa an kada ku a zaɓen da ya Ku ne kuka samu nasara.
A no, ba yadda ba ka da mu ba. Mu muka ci, tsaya ka ji, da ikon Allah jam'iyyar Labour 2023 ita ta ci zaɓe, Peter Obi da ni mu muka ci wannan zaɓen. Aka kashe abin da ake kira IReV, abin da ya kamata a aiko daga akwati zuwa Abuja suka ƙi, aka je aka rubuta da hannu, aka kai ward, aka kai local government, aka kai state, sannan aka kawo nan. Mun ba da shaidunmu suka ce a'a, ga technicality, ga technicality, ba za a duba wa'annan ba. Ba sai na maka maganin da shari'a ta tafi ba, amma masauƙaƙin abu ga kundin zaɓe, kundin dokokin Najeriya, constitution, ma'anan and da ka haɗa wannan da wannan su cika. Suka ce a'a, ba ma'anan wannan kalmar ba kenan. An ce da jiha 24 ka samu aƙalla kashi ɗaya cikin huɗu a wa'annan kashi 25, sannan kuma da Abuja. Wallahi haka suka yi mana majigi suka ce a'a, ai ba sai da Abuja ba. Ni dama na san abin da nake tun da farko. A lokacin da muke zaɓe, muke campaign nan Abuja, na gaya ma kowa na ce don Allah da Annabi ku taimaka mana, idan ba Labour aka rantsar a matsayin mun ci zaɓe ba to kada wanda ya ci zaɓen nan, don a je zaɓe na biyu, karo na biyu. Ka fahimce ni? Ma'ana mu haramta in ba mu ba wasu a ce sun ci. Ma'ana mu aƙalla mu ci kashi 75. In muka ci 75 ɗin
Wato ya kasance dai kun hana wata jam'iyya samun kaso 25.
Kwarai da gaske. Mu muka ci zaɓen 2023 wannan zaɓen. Ko su bamu ko kar su bamu, wannan Allah ne ya so. Mu 'yan ƙasa muna ji a jika.
Yanzu kana hasashen akwai yiwuwar abubuwa za su sauya bayan zaɓen 2027 daga ƙorafin da mutane suke yi?
Idan APC ta ci ba abin da zai sauya, ba abin da zai sauya, ina tabbatar maka da wannan. Najeriya na buƙatar sabon shugaba, ba irin waɗanda aka sani ba, ba kuma irin waɗanda ake tallatarwa ba yanzu. In gaya ma gaskiya in kana so ka ji. Najeriya na buƙatar sabo ɗan ƙasa da ko 65 ko 66, preferably wanda ƙila ba a kai shi EFCC ba, ba a san shi da duk irin waɗannan rigiman yau da kullum. Mutum yana da sana'a shi, yana da kasuwancin shi. An fahimce ni? Wani abu da nake so in gaya mako, wato daga gina titi, gada, asibitoci, makarantu, gina komeye, shiga daji a gama da 'yan ta'adda, samar da zaman lafiya da duk wa'annan, wallahi abubuwa ne masu sauƙi. Ka san al'amari mai wuya shine a ga gaskiya a ce ƙarya, a ga ƙarya a ce gaskiya. Saboda a yanzun nan zaman nan da muke, wani zai fito ya kalle ka ya ce maka an samar da zaman lafiya a Najeriya.
Sanata Datti Baba Ahmad kenan, jigo a jam'iyyar adawa ta Labour a Najeriya. A gaida Muhammad Annur Muhammad wanda shine tsara wannan shirin, sai Ahmad Wakili da ya sada ni da ku. Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa mu sake kasancewa nan da minti 30 cikin shirin hantsi.